Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran safiyar yau. A yau muna Asabar 6 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Adewale Adeniyi a matsayin shugaban hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa, wato kwastam. Hakan na ƙunshe ne cikin sanarwar da daraktan watsa labarai na sakataren Wale Basi ya fitar a ranar Juma'a a shafin X na ma'aikatar labarai da wayar da kan 'yan ƙasa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso sun raba wa ɗalibai dala 200 kowanne a cikin jirgi a yunƙurinsu na tallafawa ɗaliban kan tafiya karatu ƙasashen ƙetare don yin karatu. Gwamna Abba Kabir da Sanata Kwankwaso sun raba dala 200 ga ɗaliban da gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin karatunsu zuwa ƙasashen Indiya da Uganda. A nan kuma kwamishinan al'amuran addini na jihar Kano Sheikh Tijjani Sani Auwalu ya bayyana cewa kishin ilimi ne ya sa gwamnatin jihar ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta ƙaddamar da rabawa makarantun firamare da sakandare littattafan karatu sama da miliyan 2. Sheikh Tijjani ya ce gwamnatin Kano babban burinta shine bunƙasa ilimi tun daga firamare har zuwa jami'a. Hakan ce ta sa aka ƙaddamar da raba littattafai, sannan kuma an tantance ɗaliban da za a tura karatu waje. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tura jimillar ma'aikata 46,084 saboda zaɓen gwamna da za a gudanar a wasu jihohi. Zaɓen gwamnan zai gudana ne a ranar 11 ga watan Nuwamba a jihohin Bayelsa, Imo da Kogi, sai dai hukumar ta nuna damuwa game da rashin tsaro da tashe-tashen hankula masu alaƙa da zaɓen. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ce ya kamata a baiwa mutane damar siyan bindiga da sauran makamai kamar yadda 'yan bindiga ke yi. Radda ya ce 'yan bindiga na siyan makamai ba tare da tarnaƙi ba a kasuwanni, ya kamata mutane ma su samu wannan damar don kare kansu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen taƙaitattun labarai a madadin Aisha Abubakar Murtala Ibrahim. Inda na karanta Amina Tahir Muhammad Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.